Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce haɗin kai da ya samu da majalisa ya haifar da manyan nasarori a ƙasar cikin shekaru 2. Jami'an 'yan sanda sun kama mutane 42 da ake zargi da garkuwa da mutane da kuma haddasa kashe-kashe a jihar Benue. Babbar jam'iyyar adawa a Najeriya PDP ta buƙaci al'ummar ƙasar da su farka akan mulkin kama karya da ake yi a Najeriya. Yayin da a ƙasar Indiya aka tabbatar da mutum guda ne ya tsira a harin jirgin sama wanda ya yi silar rasa rayuwar mutane sama da 200. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Alhamis 16 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan Yunin shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce haɗin kai da ya samu tsakaninsa da majalisa ne ya haifar da wasu manyan nasarori tsawon shekaru 2 na mulkinsa. A wani ɓangare na jawabinsa na yau a zaman haɗin gwiwarsa da suka yi da majalisa domin bikin ranar demokaradiyya, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya nuna matuƙar godiya da yabo ga majalisar tarayya bisa yadda suka ba su cikakken haɗin kai da goyon baya a ɓangaren zartarwa tun bayan hawansa mulkin shugaban ƙasa. A cewarsa, cikin shekara guda da suka yi tare da majalisar tarayya da wato ta tabbatar da cewar haɗin kai tsakanin ɓangarorin gwamnati yana da matuƙar muhimmanci wajen sauke nauyin da yake kansu. Shugaba Tinubu ya jaddada cewar haɗin kan da ya kawo sauyi mai ɗorewa ga ƙasa ya kuma taimaka wajen tabbatar da dimokuraɗiyya mai ma'ana da ƙima. Ya yaba wa majalisar akan saurin amincewa da manyan dokoki da suka dace da ci gaban ƙasa da kare muradun 'yan ƙasa, ciki har da dokokin tattalin arziki, tsaro da kiwon lafiya. Wannan wato a cewarsa majalisar bata zama abokiyar adawa ba, ta zama abokiyar haɗin kai da kuma aiki domin ci gaban ƙasa ba don jam'iyya ba. Ya ƙara da cewa wannan dangantaka mai wato wannan kyakkyawar dangantaka da ke tsakaninsa da majalisar ta ƙara tabbatar da cewar Najeriya tana ƙoƙarin ƙulla sabuwar al'adar siyasa wadda ke girmama doka da tsarin mulki tare da nufin samar da ci gaba mai ma'ana ga al'umma. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kuma yi kira da a ci gaba da irin wannan haɗin kai, yana mai tabbatar da cewar gwamnatinsa na da niyyar tafiya kafaɗa da kafaɗa da ɓangaren dokoki domin cimma muradan da za su taimaka wa al'ummar ƙasar. Babbar jam'iyyar adawa a Najeriya PDP ta buƙaci al'ummar ƙasar da su farka akan mulkin kama karya da ta zarga ana yi a Najeriya. A cewar PDP, mulkin da jam'iyyar APC ke yi baya kan gwadaban dimokuraɗiyya. A don haka suka buƙaci al'umma da su yi amfani da ranar tunawa da dimokuraɗiyya a Najeriya wajen sake farkawa akan yanayin da salon mulkin da jam'iyyar APC ke yi a ƙasar. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar Debo wato Ologunagba shi ne ya bayyana haka a saƙon dimokuraɗiyya wato ranar dimokuraɗiyya ta Najeriya da suka fitar. A cewar sanarwar, akwai buƙatar al'umma su farka wajen gane irin mulkin da ake yi a Najeriya. Sun yi kira ga ƙungiyoyi na fararen hula Da masu ruwa da tsaki kan demokaradiyya wajen haɗa kai da amfani da murya ɗaya domin kira da a yi adalci, gaskiya da kuma shirya sahihin zaɓe. A cewar jam'iyyar PDP, mulkin da ake yi a ƙasar ya saɓa da kundin tsarin mulkin Najeriya. Masu zanga-zangar nuna ƙin amincewa da salon tafiyar da gwamnati a Najeriya sun fita zanga-zanga a yau domin nuna rashin gamsuwa da salon tafiyar da mulkin da ake yi. Tun da farko dai an tsara za a fita zanga-zangar a jihohi 20 na Najeriya da Abuja. Jagoran shirya zanga-zangar ya ce za a yi zanga-zangar a jihohin Ogun da Bauchi, Maiduguri da Legas, kuma suna nuna damuwarsu ne kan tsadar rayuwa da rashin tsaro da ma hauhawar kayayyakin masarufi. A jihohin Legas da Naija tuni aka tsaurara matakan tsaro bayan da masu zanga-zangar suka kafe kan sai sun yi ta. Masu zanga-zangar dai sun yi amfani da yau 12 ga watan Yuni da ke zama ranar demokaradiyya a Najeriya domin nuna fushinsu kan halin da ake ciki a Najeriya. A cewar su, tsawon shekaru 26 da aka shafe ana mulkin demokaradiyya a Najeriya ba a samu ci gaba ba illa koma baya. A jihar Oyo, masu zanga-zangar sun buƙaci a kawo ƙarshen tsadar rayuwa da tsaro da kuma matsalolin hauhawar kayayyakin masarufi da yunwa. Zuwa yanzu dai, wato a yayin da masu zanga-zangar ke yin zanga-zangar, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya halarci zaman haɗin gwiwa a majalisar dokoki ta ƙasa, inda ya gabatar da jawabinsa a yau. Masu kallo da sauraro, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Za mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani, kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Sama da mutane 200 ne suka rasa rayuwarsu a har wato hatsarin jirgin sama da ya faru a ƙasar Indiya. Lamarin ya faru a yau Alhamis, inda ake zargin akwai mutane 242, daga ciki akwai fasinjoji da ma'aikatan cikin jirgin. Sai dai rahotanni sun ce mutum guda ne ya tsira bayan da aka kai ɗaukin gaggawa yayin da jirgin ya faɗi a rukunin gidaje, wanda ya yi silar rushewar gidaje da gine-gine da kuma rasa rayuwar mutane.
Jirgin dai na ɗauke da mutane 242, inda ake zargin dukkaninsu sun rasa rayuwarsu. Firaministan ƙasar Indiya Narendra Modi ya ce jirgin na wato Air India mai lamba 171 ya faɗi bayan hatsari da ya samu. Wani bidiyo da ya dinga yawo a kafofin sada zumunta, an ga yadda jirgin ya faɗa a rukunin gidaje, wanda daga bisani aka hango hayaƙi ya turnuƙe tare da tashin gobara. A nan kuma jami'an 'yan sanda a jihar Benue sun kama mutane 42 da ake zargi da garkuwa da mutane da kuma kisan kai a jihar. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Ifeanyi Emenari shi ne ya bayyana haka yayin holen mutanen ga 'yan jarida a Makurdi, babban birnin jihar Benue. Daga cikin waɗanda aka kama akwai wasu 10 da ake zargi makiyaya ne da ke aikata muggan laifuka, wanda tuni aka gurfanar da su a gaban kotu. Sauran mutanen da aka kama kuwa ana gudanar da bincike a kansu. Kwamishinan ya ce waɗanda ke haddasa hare-haren da ake kaiwa wanda ke silar rasa rayuwar mutane su sani a shirye suke domin daƙilewa. Ya ƙara da cewa an kai shi jihar ne a ranar 24 ga watan 4 na shekarar 2025, inda ya fara aiki a ranar 26 ga watan domin tabbatar da kawo ƙarshen ta'addanci a faɗin jihar. Bayan zuwansa ne kuma ya ziyarci wuraren da ake yawan samun rashin zaman lafiya da ke ƙananan hukumomin jihar. Daga ciki akwai ƙananan hukumomin Ukum, Agatu, Guma, Logo, Katsina Ala, Apa, Gwer ta Arewa da Udei. A cewarsa, makiyaya 10 da suka kama an kai su gaban kotu yayin da suke ci gaba da bincike akan sauran mutanen da suka kama. To masu kallo da sauraro, da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran daren na wannan rana a kuma wannan lokaci. Madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa Allah ya ba mu alkhairin sama, kwana lafiya.